Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda zai zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM Gombe da ke yada shirye-shiryenta a kan mita 92.7 a zangon FM. Shiri ne da ya karɓi bakuncin Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, mai taimakawa mai girma gwamna akan harkoki na hulɗa da jama'a. Honorable, muna maka maraba da shigowa cikin wannan shiri.
To Malam Bile, ina godiya na musamman.
To Honorable, a ce kwana guda kenan da aka jiyo muryarka a cikin wannan kafa cikin wani shiri mai taken Zube Ban Ƙwarya. A yau kuma a cikin shirin mun ji kana bayyana cewa a kamar sai ranar Talata, kamar sai ranar za ka ƙara dawowa cikin wannan shi kafa domin ci gaba da gabatar da abin da ya shafi karin muradi na mai girma gwamna. Yanzu kuma gashi kwana guda sai gashi an ƙara hango ka cikin wannan kafa. Me ne da Honorable Khalil a cikin wannan shiri?
Farko, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, mai yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Eh, lallai Biliya, dole zaka ganni kamar an wurgo ni daga sama. Ba don komai ba saboda akwai wasu abubuwa wanda na bibiya a social media wanda ya kamata a ce mun zo mun ɗan yi sharhi a kansu, don abin ya ɗan taɓa ni, ya ɗan sosa mini rai, kuma na yi masa fassarori da yawa. A ko da yaushe idan aka ce demokuraɗiyya, demokuraɗiyya ita ba hauka ba ce. Demokuraɗiyya abu ne kowa wanda yake da 'yancin ya yi ta, amma kuma akwai yanda dokokin amma saka kaya a constitution. Idan aka zo kuma a musulunci na mutum ko musulunci na addinin musulunci ko na Christianity, akwai iya abubuwan da aka ja wa ɗan adam birki da yinsa ko ga faɗansa. A dai namu ɗan ƙuriya-ƙuriyan karatu, mun san cewa cin mutuncin shugaba ko zagin shugaba ko yi wa shugaba ƙazafi akan abin da ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Hasali kuma sai abin ya fito daga baki wanda ba zai ba mu mamaki ba, ba za mu yi mamakin don mun ji hakan daga gare shi ba. Kuma dole abun na ce to bari zan zo in kira attention na jami'an tsaro. Muna zaman lafiya, Bile, kana ta girgiza mini kai.
Eh, Honorable, na farko muna son ka yi magana akan me ne ka hango a wannan kafar sada zumunta ta zamani da kace
faruwa. Na hango wani babban mutum kuma ɗan takara. Ɗan takarar ma na gwamna kuma na PDP. Wanda ya kira mai girma gwamna kai tsaye azzalumi, ɓarawo. Akwai cin mutuncin yayi yawa, tozarcin yayi yawa, wulaƙancin yayi yawa. Duk da mun san cewa zai yi fiye da hakan. Duk da mun san
Honorable, na farko, a ina ne ya hango wannan rubutu da ya ce ya gani an yi? Sannan kuma bayan haka, tunda misali ya ce a kafar sada zumunta ya hango, me yasa shi kuma ba zai je mayar da martani a kafar sada zumunta ta zamanin ba maimakon ya shigo kafar yaɗa labarai?
Abin da yake faruwa, na yi na kafar zamanin ba wai rubutu ba ne. Magana ne na faifayin bidiyo, magana kuma na baki, kuma ba wani ba ne a bakinsa ya yi, shi yake yi da kansa. Wanda zan mai da martani, wanda ba zan iya mai da martanin a nan ba, domin a wurin ku zai kasance ku ce mini abun doka ne. Amma na mai da martani ɗan daidai ɗan kaɗan na mayar a Facebook ɗin, inda ni ma na jefe shi da waɗannan kalaman da ya yi. Kuma sannan a koda yaushe Bile, mu abin da muke nuni, ba ni ne da yau ba, ba kai ne da yau ba, ba ni ne da gobe ba, ba kai ne da gobe ba, ba ni ne da jibi ba, ba kai ba ne da jibi ba. Sai na ga cewa ya kamata a ce na zo na faɗakar wa mutane, tunda Allah ya ɗaura mini wannan nauyin. Don ban san yadda gobe na za ta kasance ba, za a wayi gari da ni ko na mutu ko ina raye, ko ina raye ma akwai wani abubuwa na rashin lafiya da sauransu. Duk da dai ba ma fata mutuwa, ko mun san dole za a yi ta. Shi ya sa na taho yanda ka san an jefo ni daga sama, ba don komai ba saboda an taɓa wanda ni nake ƙaunarsa, kuma an ci masa mutunci, an tozarta shi, wanda hakan ba zai bari hankali na ya kwanta ba in har ba na zo ni ma na faɗakar akan hakan ba.
To yanzu menene fa'idar shigowar Honorable Khalil Ahmad
Shigowar Biliya, ina zuwa. Fa'idar shigowar, kamar kai yanzu idan na ce zan yi maganganu, za ka dinga tare ni, ba za ka bar ni ba saboda za ka ce doka ne. Don musamman yau na ka canja wajen zama ka koma wani wuri daban don ba ka so ka ji na
Ba shi ne abin da muke tattaunawa kai ba, mu kai tsaye akan shirin da muke yi.
Abin da yake faruwa Abin da ni nake kira a nan shine, muna kiran shugabanni.
Muna kiran shugabanni da ya kamata su ne za su yi kira da a zauna lafiya. Muna kiran shugabanni da su ne ya kamata su zamto mahaɗa na al'umma, ba wai su ci gaba da wargaza al'umma suna tada tarzoma ba, ko suna tada hayaniya, ko suna haifar da masifa ko wani bala'i. Ina kiran jami'an tsaro na SSS masu albarka. Allah Ubangiji ya saka musu. Mun san dukkan irin ɗawainiya da suke akan ƙasar nan, mun san dukkan irin faɗi tashi da suke ta akan ƙasar nan, mun san irin gudumawa da suke bayarwa a ƙasar nan. Da muna kiran jami'an tsaro na SSS, ya kamata su kira wannan mutumin su yi questioning ɗin shi. Mu muna da abin da za mu tura musu akan abin da shi ya faɗa. Irin wannan abun da ya faɗa, ni yanzu Khalid zai iya zamtowa abin ya ɓata mini rai, na mai da martani a Facebook iya inda ya faɗe shi, in ji hankali na ya kwanta. Wani kuma fa ba zai iya yin haka nan ba. Wani shi ma sai ya nemi hanyar yadda za a yi shi ma ya ci masa mutunci, ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi kamar yadda ya wulaƙanta abin da yake so, ya wulaƙanta abin da yake ƙauna. Wani misali zai iya fitowa ya ɗau dutse ya dake shi.
Ita wannan kuma wani layi ne na daban. A to ai yanzu kamar kana ɗora al'umma ne akan wani gwadabe na daban. Yanzu dai kai tsaye misali, tun da jan hankali Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa yake ta ba kan jan hankalin kaɗai ba sai ya sai dawa al'umma ba. Ba kai tsaye ake wannan shiri, ya kamata ya zamanto cewa idan ana shiri kai tsaye kuma ya zamanto an faɗa abin da zai dace da hankalin al'umma, ba abin da kuma za a dinga ɗora al'umma kan wani layi na daban ba.
To ai Bile, ina gaya maka halaye na ce na.
Mu je kai tsaye, ci gaba da kiran da ake yi.
Halaye na al'umma shine yanzu kamar ni na mai da martani a Facebook, na taho a guje na zo nan, nan ma zan sake faɗakarwa, kuma na ce ina kiran jami'an tsaro. Ni ina ganin daga nan abin ya tsaya a wurina, amma a duk lokacin da na samu dama kuma a duk lokacin da Allah ya tunatar da ni wannan baƙaƙen maganganun da ya yi wa shi mai girma gwamna da tozarci da cin mutunci da walakanci, to ni ma a wannan lokacin, a duk lokacin da na tsinci kaina, ina da kafar da zan iya nema yi masa. Sannan ko dama mun riga da mu mun sani a ko da yaushe, al'umma su ma sun sani, ko da yaushe akwai shugaban da idan yayi kaza za a ce zai iya, akwai shugaban da kuma idan an ce yayi kaza za a ce ƙarya ne.
To Misali yanzu Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, me yake son ya faɗa?
shi mun san halayensa. Kiran al'umma da su tabbatar da cewa kar su kuskura su je su yi saki yadda babu ruwa. Bili ya sake zungura baya.
Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, ba shine maudu'in da muke tattauna a kai ba, bai ka saboda lokacin ba lokacin yaƙin neman zaɓe ba ne, balantana a yi kira ga wasu al'umma cewa ko su zaɓi wani ko kuma kada su zaɓi wani. Yanzu a kai tsaye misali kira ne ya kamata ka zo ka yi idan har da gaske wannan abu ya faru, sai ka yi kira kamar da ka ce kana faɗakar matsayin ka na mai hulɗa tsakaninka da gwamnati da kuma al'umma, amma ba kuma a shigo ana magana abin da ya shafi yaƙin neman zaɓe ko kuma wani abu da ya shafi cewa kada zaɓi wani ko kuma zaɓi wani ba.
Biliya, wato na farko dai kai ɗan Kano ne, mutumin Kano ne, kuma na san yadda kake bibiyan kafafen yaɗa labarai a Kano. Ana ba su cikakken 'yanci da dama su faɗi albarkacin bakinsu ba tare da tozartawa ba, ba tare da wulaƙantawa ba, sai dai in mutum ya wulaƙanta wanda su suke karewa.
Eh, ko da mutum ya yi misali ko da an yi misali wannan magana da kace an yi ba a gidan rediyo ne aka zo aka yi ta ba, dan wataƙila idan da gidan rediyo ne ba za a ba dama faɗi wannan abin da kace an faɗa ba.
martani da za su
To dan haka wataƙila idan da a cin ɗin ka je ka faɗa, da babu wanda zai ce Honorable Khalil Nafaɗa kada ya faɗi wannan abin da yake faɗa a halin yanzu.
Yanzu Bille, ba mu da yancin da za mu zo mu faɗi abin da ke damun mu a gidan.
Idan ya saba doka kan baka da wannan yanci, saboda doka ba ta ba da wannan dama ba.
Ina zuwa, ina zuwa, domin mu cetar da al'umma daga shiga cikin yanayi na ha'ula'i. Saboda kamar yadda na gaya maka daga farko, ba kai ne da yanzu ba, kai ne da gobe ba, kai ba ne da jibi ba. Zai iya yiwuwa in bar nan in mutu, amma kaga ai na sauke nauyin da Allah ya daura min. Shi yasa muke faɗakar da al'umma da kusan irin shugabanni da za su zaɓa. Ba wai na ce a zaɓi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba ne, su san irin shugabannin da za su zaɓa. Shi kuma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi abin da koma menene bai da abokin hamayya, saboda ya ba da gudumawa bila adadin. To don haka al'umma, ina mai ƙara kira da babban murya, ku duba shugabanni da suka san mutuncin talaka. Ku duba shugabanni da suka san kiman talaka. Ku duba shugabanni da ba su san harkar rashin mutunci ko tozarci ko tozartawa ba. Ku duba shugabanni masu tarihi mai kyau. Ku duba shugabannin da a yau idan kuka zaɓe su kamar yadda kuka zaɓi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ba za ku yi Allah ya wadare ba. Amma idan muka kuskura muka jefa kanmu cikin wani hatsari, masifa,
Masu sauraro, wannan shiri na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM Gombe da ke yada shirye-shiryen ta kan mita.
92.7 a zangon FM. Ya kamata mu ɗan takaita a nan, mu je mu ɗan ba da dama wa shi Honorable Khalil Nafada ya ɗan tsotsi ruwa, kasancewar na kamar yana kan wani layi daban. Idan muka dawo za mu ɗora kai tsaye a cikin shirin.
Duk mai burin ya ganka rana ba zai yiwu ba.
Ganin ka salati ga ɗaha manzo mai kwarjini, mai daraja Sidi, kai kaɗai Allah ke gani. Ranar tsayuwa Rasulu ceton ka kasa da ni, mai imani ranar ba zai ce ya zan yi ba.
Khalid Ahmad na Nafada mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya ganka rana ba zai yiwu ba.
Shaidar hali kisa a yi wa mutum dandazo. Khalid Ahmad mu je zuwa, hadari ga hazo. In ka ji ana albishir ashe nasara ce ta zo. Khalid Ahmad mu je zuwa ko ba yanzu ba.
Khalid Ahmad na Nafada mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya ganka rana ba zai yiwu ba.
A yau ba mai ja da kai akan maganar al'umma. Khalid Ahmad mun gaida kai mai kishin al'umma. Idan ka ga gwamna za ka hango Khalid kuma kullum maganarsa al'umma mai son gaskiya.
Khalid Ahmad na Nafada mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya ganka rana ba zai yiwu ba.
Gwamna Inuwa ja mu je, mu ne kan gaba, don mun san halin ka san ba na irin wane ba. Duk al'umma mun bi babu batun fargaba, fatan nasara muke yi ma tun ba yanzu ba.
Khalid Ahmad na Nafada mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya ganka rana ba zai yiwu ba.
A gaida jarumi gwanin matasa mai kwarjini, Khalid kowa naka ba cin zarafin wani. Duk wanda ya zo gunka bayi tashi da gunaguni, al'umma ne suke faɗi in kai baka ji ba.
Khalid Ahmad na Nafada mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya ganka rana ba zai yiwu ba.
Ashe dole kare ya tashi in zaki na guri, ai akuya ma tana gidan mai mata kasari. Malalaci na shi yayi daban da na mai ƙoƙari, wannan maganar buhu ba zai gane nufinta ba.
Khalid Ahmad na Nafada mai mana ƙoƙari, wanda dukan al'umma suka yi wa shaidar hali. Duk mai burin ya ganka rana ba zai yiwu ba.
Sharri ba a ganin sa sai an marar gaskiya.
To masu sauraro, muna tare ne kai tsaye a cikin shiri na musamman wanda yake zuwa muku tare da Honorable Khalil Ahmad Nafada kuma kai tsaye a daidai wani lokaci. A Honorable, bayan ka ɗan kurɓi ruwa, misali, na san zuciya ta yi sanyi a halin yanzu. Misali, ina za mu ɗora?
To, abin da za mu ɗaura a nan shine, Biliya, zan maka yadda kake so ɗin ba wai yadda nake so ba. Abin da yake faruwa a nan shine, na farko muna kiran mu al'umma da ya kamata a ringa kai hankali nesa. Dukkan wanda ya ji an ci mutuncin wani mai gidan shi ko an tozarta shi ko an walakanta shi, idan yana da halin ƙaryata abin da aka yi, sai ya ƙaryata shi ba tare da cin mutunci ba. Duk da wanda ya ci mutuncin wani shi bai san mutuncin kansa ba ne. To mu kuma kar mu mayar mar da martani na rashin mutunci, mu mayar mar da martani na ilimi ba na jahilci ba, mu mayar mar da martani na nuna mar cewa shi tun da bai san ya kamata ba, mu mun san ya kamata. Sannan kuma a koda yaushe al'umma muna masu ƙara kira da babban murya, yanda ƙasar mu nan take zaune, kar mu biye wasu shugabanni da za su zo su ruɗar da ita, kar mu biye wasu shugabanni da za su zo su dagula mana lissafin kayukanmu. Yanzu a yau a Gombe dukkan wani matashi da na PDP da na APC duk muna zaman lafiya, muna tafiyar da abubuwanmu, duk da muna da bambanci na aƙidu ko na siyasa. To amma fa ba za mu yadda wani babba ya zo yana magana na yadda zai hargitsa ƙasa, ya hargitsa talaka, ya zo ya hargitsa mu ba. Ba za mu aminta da wannan ba, kuma ba za mu yadda da wannan ba. Kuma irin waɗannan abubuwa da ya kamata a ce ana yi, bai kamata su ringa fitowa daga wajen manyan mu ba. Mu yara mu ya kamata a ce za mu yi su hana, amma su ba bai dace ba sam sam sam, ba don komai ba saboda yadda ƙasar take kuma yadda ƙasar take tafiya.
Da kuma yadda ƙasar take dagule. Ko da yaushe muna fata ta zauna lafiya. Waɗanda ma suke cikin wani yanayi da hali na iftila'i, su ba muna musu fata Allah Ubangiji ya kawo musu ƙarshen sa. Mu da muke zaman lafiya kuma muna ƙara kira, Allah ba don halayen mu baka ci gaba da ba mu zaman lafiya. Kuma muna kiran shugabanni da su ringa yi wa harcen su linzami. Saboda a ko da yaushe idan aka ce abu na siyasa, ba ta'addanci ba ne siyasa ba. Yanci ne naka da nawa da na sauran mutane. To da haka sai mu bi abin yanda ya dace da yanda ya kamata da yanda ya cancanta. Mu kuma matasa kan nan da muka haɗa PDP da APC, mu ci gaba da haɗa kanmu, mu ci gaba da zaman lafiya da junanmu. Kar mu yadda a zo a hargitsa kayukanmu. Kar mu yadda don interest ɗin wasu su zo kuma su nuna su kawo mana hargitsi da gura kayuka da wani hayaniya da sauransu. To da haka a ko da yaushe ina mai ƙara kira da babban murya, al'umma mu ci gaba da haɗa kai, mu ci gaba da zamtowa tsuntsiya ɗaya, mu ɗauko ita lema ita ma mu ɗan sakaya ta a ciki, ba don komai ba saboda yadda Allah ya yi mana a ƙasar mu, ya ni'imta mu, ya ba mu shugaba na gari jajirtacce wanda yake ƙaunan talaka, yake ƙaunan ƙasarsa, yake son ci gaban ƙasarsa. Dan majan Gombe, wakilin ilimin na faɗa, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, mai rabo daga Allah.
To, Honorable, misali kafin ka kammala yabo din naka da kake yi, misali wancan kalamai da ka ce misali an yi, na tabbata kamar da ka faɗa ka ce shugaba bai kamata a jiyo irin wancan kalamai daga bakin shi ba, haka kawai ba za a zo a irin wannan kalamai ba.
Wanda Allah ya ba shi damar gudanarwa yanda
An ɗauka da Honorable Khalil ya zo zai ce idan an ce da mai girma gwamna kaza, to ya kamata a duba kaza da mai girma gwamna ya yi a guri kaza, shine za a gane cewa idan an ce akwai wani abu na badakalar kuɗaɗe ko na makamancin haka, ga inda kuɗin ku suka tafi, ga abin da ya kamata. Shine abin da ya ɗauka hankalin Khalil Ahmad na faɗa zai koma kai.
Abin da yake faruwa, shi wanda ya yi magana ai bai yi magana na hankali ko na nazari ko na tunani ba. Yanzu inda zai buɗi baki ya ce an yi kwalta daga Miyatti Silima zuwa Kwadom, an yi ta akan naira miliyan 5. Idan ya ce kuɗin sun yi yawa, mu kuma za mu zo mu mayar mar da martani akan abin da ya faɗa akan kuɗin, sai mu gaya mar dalili me yasa hakan ya kasance, ya aka yi kuɗin ya yi yawa, mu gaya mar quantity na titin, mu gaya mar kururruka da ake da shi akan hanya, mu nuna mar cewa a'a, akwai waɗanda suke kan hanya sanda aka biya su kaza kaza kaza. To ba wannan yayi ba, shi ai ya tattara abin da ya dunkula sai ya yi shi bisa rashin adalci, bisa rashin da'a. Duk da ma an riga da an san ya yake, an san kuma waye ne, ba abin damuwa ba ne.
Yanzu ba wannan ba, kamar yadda muke magana, misali kamar akan ayyukan da shi mai girma gwamna ya yi a jihar Gombe, shi nake so misali ka wayar da kan al'umma su magoya bayan wancan wanda ya wannan magana, ta yadda watakila lallai za a gane cewa mai girma gwamna ya yi abin da ya kamata a jihar Gombe.
Ai mai girma gwamna Biliya ya yi abin da ya kamata fiye da yadda ba a tsammani. Inda mai girma gwamna bai yi abin da ya kamata ba, da zaka ji ana lissafin cewa bai yi abin da ya kamata kaza kaza da sauransu ba. Amma ba mu ji wannan ba, kuma su kansu 'yan adawan sun yarda cewa mai girma gwamna ya yi aiki. Tunda a wancan a baya muna ganin yadda in lokacin da suke fita kamfen suna neman haɗin kan delegate domin a zaɓe su a matsayin 'yan takara. Muna ji suna magana suna cewa dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe kafin a tura gwamnati, ba don komai ba saboda gwamnatin ai ta yi abin a zo a gani, ta taɓuka abin kirki da adalci. Yanzu dukkan wanda zai fito yana harigido a matsayinsa na babba ko ɗan siyasa wanda baya aƙidan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ba za ka taɓa ji ya fito yana harigido akan baya aiki ba. Ba za ka taɓa ji ya fito yana harigido akan mai girma gwamna bai ba da kyakkyawar gudumawa ko bai kawo ci gaba ko bai yi abu kaza ba. Sai dai kaga ga yana harigido na hassada don biyan bukatarsa, yana harigido na interest ɗin shi, ba wai interest ɗin al'umma ba ko ba wai interest ɗin abin da zai sa al'umma su ci gaba, talaka su mora ba. Wannan gwamnatin saboda an ga tafi kusanci da talaka fiye da dukkan gwamnatin da muka yi a baya, shi yasa a ko da yaushe abun suka rasa yanda za su yi, sai suka fara shure-shure, kuma da yardar Allah shure-shuren na sai sun kashe kansu.
Misali akwai wasu da ke zargin cewa akwai ayyukan da an ba da kuɗin da misali za a ce sun lullunka kuɗin da ya kamata a ce an bayar na wannan ayyuka da aka yi a cikin jihar Gombe. Me ne Honorable Khalil Ahmad na faɗa zai faɗa a kai?
To Biliya, na farko abin da zaka duba a nan shine abin da ake sayar da shi 2007 ba haka ake sayar da shi a 2008 ba. Abin da ake sayar da shi 2008 ba haka ake sayar da shi a 2009 ba. Abin da ake sayar da shi 2009 ba haka ake sayar da shi a 2010 ba. Abin da ake sayarwa a 2010 ba haka ake sayar da shi a 2011 ba. Abin da ake sayarwa a 2011, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 duk ba daidai ba ne. To ya kamata a ringa duba waɗannan abubuwa. Yanzu ƙaramin misali, Diesel, ana sayan diesel kusan naira 1,000 da wani abu 1 liter.
800 zai da
To duk da haka dai ya rufe ma hakan, in ka same shi a 800 ɗin ma ba ka same shi ba. Ya rufe wajen 1,000 da wani abu. Idan aka ce yau ana kwangila na hanya, kwangila hanya ɗin nan fa mu akwai wasu motoci da su suke wannan abun, kuma diesel suke sha, Biliya. Yaya za a yi ka kwatanta abinsu da abin da ya wuce a baya? Babu yanda za a yi, a baya ana sai da diesel naira 60, 40, 80. Babu yanda za a yi ka haɗa shi da yanda ake sai da shi yanzu 800 da wani abu. Dole sai an ƙara wani abu saboda yanda duniyar ta dawo da kuma yanda iftila'i ya zo, tattalin arziki ga baki ɗaya samu saɓani. Yanzu for example, ɗan ƙaramin misali, ai muna fama da corona ko? To yanzu Allah ya fara kawo ƙarshen ta, ba wai ta ƙare gaba ɗaya ba. Yanzu kuma sai Allah ya zo ya ƙara jarraban mu na ana yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha. Kuma Rasha nan ita take ba da baƙin, ita take ba da diesel ɗin nan wa duniya mafi yawanci. To yanzu gashi abin ya zo ya faskara, gashi abin ya zo ya cije. To kaga dole abubuwan suna caccanjawa. Amma da yardar Allah mu ci gaba da addu'a, Allah zai kawo mana ƙarshen abubuwan, kuma Allah zai daidaita mana abubuwan in Allah ya so ya yarda.
To duba da kamar lokaci ya fara neman ɗaga mana hannu, misali da me ne Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa zai rufe wannan shiri nasa?
To farko, a matsayina na ɗan adam ajizi ne, tara nake ban cika goma ba, kuma a nawa fahimtar da nawa aƙidar babu wanda ya fi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Kuma ina mai ƙara kiran al'umma da ku duba abin da shi mai girma gwamna ya baje a ƙasa lungu da saƙo, sai ku kasance ku ne alƙalai. Alhamdulillah, duk da alƙalancin da kuke yi yanzu ya tabbatar mana, ya nuna mana cewa kuna alƙalanci na son kai, alƙalanci ba na son kai ba, na gaskiya da gaskiya bisa irin abubuwa da mai girma gwamna ya yi. Tunda ai muna hira a nan, muna ba wa mutane dama suna kire-kire a waya, muna jin irin godiya da yabo da suke wa wannan gwamnati din. Sannan kuma a ko da yaushe al'umma matasa, ba ruwanmu da wani PDP, APC, yanda kanmu hake a haɗe, mu ci gaba da haɗa kanmu, kar mu yadda wasu su zo su haɗa kayukanmu, su gwara kayukanmu, su sa mu ringa fama da wani tashe-tashen hankula ko wani abu. Kuma al'umma muna masu ƙara kira da babban murya da babu wanda ya fi Alhaji Muhammadu Inuwa ya cancanta da dacewa saboda ya yi abu.
To wannan a faɗi ne na Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa. Yanzu misali ina batun wancan shiri da Honorable Khalil Nafaɗa ya ce zai zo zai
Insha Allah za mu zo mu yi ranar Talata da yardar Allah. Don na yi magana da shi kwamishina ɗin ma, kuma alhamdulillahi dukkan wata gudumawa da ya kamata a ce ya bayar, ya shirya ba da ita, kuma zan ce ko ya ba da ita ne ma misali, in Allah ya so ya yarda za a zo a baje matsala ta taki da sauransu a ranar Talata ɗin nan, in Allah ya sa muna cikin masu rai da lafiya.
To duba da lokaci dole da haka za mu dakatar da shi wannan shiri na musamman da muka shafe kusan tsawon mintuna 30 ko makamancin haka tare da Honorable Khalil Ahmad Nafaɗa, mai taimakawa mai girma gwamna akan abin da ya shafi harkoki na hulɗa da jama'a. Muna godiya a gare ka, Honorable, da ka shigo cikin wannan shiri.
To ina godiya na musamman, Malam Biliya.
To a madadin dukkanin wanda suka taimaka shirin ya kammala, musamman Suleiman Ibrahim da ya sada ni da ku, sunana Biliya Yaro Dawakin Tofa da na jakar shirin nake cewa sai an jima.